Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Ina muku fata alheri, Allah ya maɗaukakin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Akwai wani al'amari da ya ɗan faru wanda kun san mu a koda yaushe duk abin da zai taɓa tarbiyya na musulunci da kuma society na al'ummar musulmai, wajibi ne mai faɗakarwa, saboda mun san akwai ɗimbin iyaye yara da ɗimbin iyaye yara mata da ɗimbin iyaye yara maza da wanda suke da ƙanne ƙanana da wanda suke da 'yan uwa suna bibiyan wannan shafin. Kuma mun san kuma ana amfana da abubuwa da muke faɗi game da wasu matsaloli da suke tasowa. Na yi karo da wani abu da ya faru kwanan nan, na yi nufin domin in ja hankali iyaye kan abin da ke faruwa na yara, kuma abin da muke faɗi ne kuma gashi nan physically yana bayyana, mutane suna ganin shi gashi nan. Sannan abin ya fara muni. An samu wasu yara 'yan shekaru 14 da aka kama da yi ma yarinya ƙarama fyaɗe, wanda a cikin bayanan wanda suka yi wannan fyaɗen, ɗaya daga cikinsu, ko in ce wasu daga cikinsu, suna bayanin cewa sun yi mata fyaɗe ne saboda dalilin suna kallon yadda ake yi a wani bidiyo na tsiraici. Suna yawan kallon, ma'ana bidiyo pornography na videos da ake yi. To wannan yana daga cikin abubuwa wanda dama tuni wato ainihin muke magana a kai, wanda daga cikin bayanan wanda masu labarai suka rawaito suka ce daga ciki ɗaya yana cewa, "I decided to rape her just because I had an urge. I have been watching pornography videos on my phone, so I have been seeking an opportunity," da kaza da kaza dai har zuwa dai kashe, wanda masu labarai suka ruwaito. To saboda haka wayannan yaran da aka ruwaito cewa sun ma yarinya ƙarama fyaɗe 'yan jihar Bauchi ne kuma musulmai ne. Yara ƙanana da ba su kai shekara 15 ba, wanda aka daga ciki wanda an ce ya kai shekara 15 a cikinsu, sun ma yaran yarinya ƙarama fyaɗe, suka danne ta suka yi mata fyaɗe. Wannan yana daga cikin abubuwa da kuke gani muke magana akan kallace-kallace da yara suke yi ta TV, ta waya, wanda kuke ganin kaman ba komai ba ne. Wani ma yana ganin in ka yi magana kan irin wayannan matsalolin ta kallace-kallace, yana ganin ka matsa kana nema ka tada rigima ne. Amma idan za a ce yara ƙanana irin wa'innan ne za su san yadda za su ma yarinya fyaɗe, me kake tunanin al'umman nan, yaran nan in sun kai shekara 20 zuwa 30, me kake tunanin tunaninsu zai zama, me kake tunanin za su yi? To har kullum dai ina faɗi a koda yaushe a cewa wayannan yara da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu su, ya ba mu su ne a matsayin amana. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu daga wannan dangane da wannan amana da Allah ya wato ainihin ba mu. To alama ce da yake nuna cewa wayannan yaran iyayensu sun haife su, sun zubar da su, ba abin da ya dame su da abin da ya shafi sha'anin wannan yara, ta abin da ya shafi rayuwarsu da abin da suke kallo. Abin da ya baka mamaki, shin a ina yaran nan ne suka je suna kallon bidiyo na pornography, na tsiraici? Duk wanda ya san an ce pornography ya san bidiyo ce ta batsa wacce take tsirara ne za ka samu haihuwar uwar mace da namiji suna fasikanci. A ina suka samu wannan? Dole akwai inda suka same shi. Kuma na farko dole ka san cewa akwai sakaci irin na iyayen yara kan abin da ya shafi irin wa'innan mas'aloli da suke tasowa kan wato ainihin yara. To saboda haka ina ga daga ciki Abubuwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana a kai, ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Lalle dukiyanku da ‘'ya'yayanku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce fitina ne. Domin kowa ya san da cewa duk ɗan da ka haifa ko ɗan da kika haifa, kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye ki ranar alkiyama game da wannan yaron, ya tambayi yaron game da ke ranar alkiyama, sai fa Allah ya tambayi yaron game da shin amanar da Allah ya ɗora miki game da yaron kin sauke ko baki sauke ba. Ko shakka babu yara sukan zama ni'ima, sukan zama niƙima. Yara sukan zama dalili na shiga aljanna, sannan sukan zama dalili na shiga wuta. Dalili kuwa da suke zama na shiga wuta shine ya zamanto mutum ya haifi yara ya zubar da su ba tare da yana tunanin yaran nan ina suke zuwa ba. Yanzu wasu za ga ƙarfe, daga cikin hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa idan magariba ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kame yaran ku saboda shedanu na yawo a wannan lokaci. Amma wasu sai kaga sun bar yaran su tun daga yamma, wani yaron ma tun daga zuwa islamiyya ba a san ranar da zai dawo ba har zuwa bayan isha, kuma ba za a tuhumi yaron ina ya je ba. Ba za a duba a ga cewa ya kamata a yaron yana da limit ɗin zuwa gida, yana da limit ɗin da zai fita, yana da limit ɗin dawowa ba. Daga lokacin da bai dawo ba ya kamata hankali ya tashi a bincike ina yaron nan ya je. A yaro ne sai ka gan shi ƙarfe 10 a waje, 9, 10, sama da haka. Yaron nan duka bai wuce shekara 10 ba, bai wuce shekara 7 ba, yana waje. Me yake a waje? Kin san ba abin alheri ba ne. To yana daga cikin gaskiya zagin da ake mana Hausa Fulani, kullum ana mana maganan cewa yaranmu yanzu dai inda za ka je, ku je ku duba ku ga yanzu dukkanmu muna da tabo na banza. Idan ka zo kan Hausawa, babban taban da aka mana a ƙasan nan shine sara suka. Idan ka zo kan Fulani, babban taban da aka ma Fulani shine kidnapping. Idan ka zo kan bare-bare, wato mutanen jihar Borno, wato Kanuri, babban taban da aka musu Boko Haram. Wannan fa shine tarihin da aka bar mana a ƙasan nan, wanda a haƙiƙa ne iyayenmu da suka mutu ba tarihin da suka bar mana kenan ba. Amma muna nema mu gadar mana baya mugun tarihi saboda rashin sanin madafa na rayuwa da manufa ta haihuwa. Muna ganin a cikin Alkur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala yakan kawo ƙissoshi ta manufa ta haihuwa. Yanzu kamar Annabi Zakariya, kamar yadda Annabi Zakariya ya bayani ke cewa qala rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban falan akun bi du'aika rabbi shaqiya. Yana cikin wannan magana ya ce ya Allah ya bashi ɗa. Allah ya kira shi ya bashi ɗa, wanda shi manufan Annabi Zakariyan ta Allah ya bashi ɗa cewa ya rithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Na farko cikin addu'an Annabi Zakariya akwai manufa ta cewa in ɗan ya girma ya gaji kakanninsa su, wato ya gaji annabawa da suka gabata. Bayan addu'an da ya gaji annabawan nan, saboda yaron ya zama mutumin kirki, na biyu sai da ya addu'a Allah ya sanya yaron abin yadda ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa yanzu ba ma yaran, ba ma yayan mu addu'a. Kun haifi yaron, banda tarbiyyar da zaka yi fa ya wajaba addu'a akan yaron ya zama mutumin kirki, ya wajaba. Amma da yawa iyayen yanzu ba sa yi, ba su ma kansu addu'an ba ma bare su ma wasu addu'a. Haka za ku je ku dubi mahaifiyar Nana Maryamu, ita ce Hannatu, da ta tashi yin addu'a Allah ya ba ta ɗa namiji, Allah ya ba ta mace. Ta roƙi Allah, wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa zurriyataha minash shaitanir rajim. Na sanya mata suna Maryam, sannan ina neman tsari gare ka ya Allah da zurriyar da za ta haifa daga shaitan. Suna yi masa addu'a. Amma mutane yanzu kawai an damu ne, mutane ma hatta auren ba a san manufan yin auren ba. A zo mutum ne yana da mata ɗaya, iya sana'ar da yake da shi da income ɗin da ke zuwa masa na mata ɗaya ne. Daga lokacin da wani ya bashi kyautar ₦200,000, saboda rashin imani da rashin sanin madafa na rayuwa, 200,000 na maimakon ya inganta rayuwan ahalinsa, ba fa wai 200,000 wai a'a za ta yi ta zuwa ba ne, a'a bakin kuɗi ne suka shigo masa, sai ya tashi sai zai ƙara lafto wata mata ya zo ya sake ajiyewa, ya zo su yi ta zuba 'ya'ya, 'ya'yan ya zamanto an labce su, Wani ma dan rashin mutunci, ɗakin matan shi ciki da falo ne, da ya tashi buga rashin mutunci sai ya toshe mata falon. Ya ce ta wannan ɗakin kishiyanki ne, ke ki haƙuri da uwar ɗaka da 'ya'yanki, tana da yara biyar. Haka fa ake wannan rayuwa a cikin arewacin Najeriya. Kullum mu ne ake zagi, 'yan sara suka, shaye-shaye. Irin wannan abun ne na haifan yara na rashin dalili, na rashin manufa, yasa yau aka waye gari ga yadda yaran nan suka zama. In ba haka ba, haka za ku ga abubuwa na status, yara ƙanana wasu a ba su waya ba su kai matsayin riƙe waya ba, wannan yaron ya je can. In ba haka ba, yaran nan ta ina suka san yadda ake fyaɗe? Ta ina suka sani? Yara ƙanana irin wa'innan. To saboda haka mutane su san da sanin cewa akwai nan, akwai yawmu tubular sara'ir tana nan. Kuma wallahi duk ɗan da ya hallaka ta dalilin iyayensa sun yi sakaci a kansa, wallahi su sani cewa aljanna kam zai musu wahalan shiga. Saboda shi ɗa yana zama ni'ima, ina gaya muku, ta azaba ne, yakan kuma zama ni'ima ta fuskan ɗan nan in ka tarbiyyantar da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa ayyuka na mutum duka in ya mutu yana yankewa sai abu uku: ilimin da ya bayar saboda Allah subhanahu wa ta'ala, mutane suka amfana, har in ya mutu za duk lokacin da aka amfana ilimin shi za a bashi lada. Da kuma wato ainihin dukiyar da ya saka ta hanyar Allah, sadaqatun jariya, sadaka ce wacce take mai gudana, shi ma in ya mutu wannan sadakan da ya yi ta tana zuwa kabarinsa. Sannan da ɗan da ya haifa ya bashi tarbiyya, wanda wato ainihin ɗan zai riƙa masa addu'a bayan ya mutu. To ku kuna da, sai ka je ka duba, ka je ka ma kanka ƙiyamul laili, shin yanzu kana da yaƙini, kana da tabbacin kama ɗanka tarbiyyan da in ka mutu zai ma addu'a? Idan ka san cewa akwai wahala haka, ta farko ma shi kanshi ɗan ba kula da sallah yake ba. Dan mutane yanzu, iyaye da yawa ba su damu ma da yaran su yi sallah ba. Ɗaiɗaiku ne wanda in sun shigo gida suke iya tambayan yaran sun yi sallah ko ba su yi ba. Yaro ɗan ƙaramin ɗan shekara 12 ya gagari uban shi a ƙasar nan, wanda a yayin da da ko shekara 30 kake wala baka isa ka gagari iyayenka ba, amma yaro ɗan shekara 10 wai ya gagari iyayensa. Shikenan sai a ce wai an yi an gaji an bari, shikenan magana ya ƙare. Wannan fa yana daga cikin musibar da muke fama da shi. To da haka in za a gyara a gyara. Wannan yana daga cikin abubuwan da na ce zan yi magana a kai, kuma na lura, kuma muna maganan cewa har yanzu dai wannan fina-finai na Hausa da fina-finai na banza da ake nunowa yanzu, kuna zaune kuna kallo, ana rungume-rungume, ana kiss, yaro na gani, ba wani maganan cewa ya kamata a wato ainihin tsawatan ma yara kan abin da suke kallo na banza da wofi. Eh, to saboda haka ƙadangarun bariki sun yi yawa, abubuwa gashi nan sun yi yawa. Da haka yara ƙanana, ni ban ga a yaran nan shekara 14 da wuya wani ma ya balaga, amma kaga ya sai yadda zai amfani da mace, kuma sun buɗe ma kansa hanyar lalacewa kenan. Kuma wannan iya yaran ba daga sama suka duro ba, a'a, daga haihuwansa aka yi, haihuwansa aka yi. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa da na riga na gane. Kuma idan da wanda zai ba da shawara ya bayar da shawara kan yadda za a magance wannan matsaloli, kamar yadda na saba ba da dama, wannan yana daga ciki. A nake muku fatan alheri. A nan zan tsaya. Allah ta'ala ya datar da mu. Abinda na faɗa daidai Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ladan da ku. Abinda na yi kuskure Allah ya yafe mana da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.